Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Al'adar mu kashi na 16. Abi ya ga shigowar baban Suleiman, wato kakana. Baban Suleiman ya ji shauƙi sosai saboda idanunsa sun hango masa ɗansa ɗaya tilo. Amma halin nan nasa na sarauta yana nan a jinin jikinsa, hakan ya taimaka masa ya dawo da muskilancin da babu wanda ya ɗauko wannan halin sai a nan, duk cikin zuri'ar gidan Daura. Bai hana Abi tashi ya rungume mahaifin nasa ba, cike da shauƙi da begen juna, kakana ya bubbuga masa baya, sannan ya sake shi ya nemi gu ya zauna. Fuskar baban Suleiman babu dariya balle nuna halin ko in kula, kai tsaye kujerar da ya saba zama ita ya nufa ya hau ya zauna, sannan ya gyaran murya haɗe da buɗe taro da addu'a. Daga bisani baban cikin gida, baban kowa mai zafin rai, wato Kawu Bishir ya cafe zance. Kafin na ce wani abu, mun gode wa Allah da ka dawo gare mu da ranka da kuma lafiyarka. Hakika a baya mun yi tawassali, mun kuma haƙura da kai a lokacin da aka shaida mana cewa har da kai a cikin waɗanda aka kashe, sai dai kuma kai ba a ga gawarka ba. Dalilin rashin ganin gawar taka, sai baban Suleiman ya ce ba zai yi jana'izar ka ba har sai ya tabbatar da cewa ba ka raye. Kwatsam muna cikin wannan yanayi kuma sai ga matarka da ‘yarka sun riske mu. Daga haka sai baban gida ya dakata yana jiran ko baban Suleiman zai ce wani abu. Sai baban Suleiman ya lumshe idanu alamar ya ci gaba da magana kawai. Hakika abin ya zame mana almara, ba mu san da zamansu ba, amma kuma su sun san da zamanmu. Tabbas mun ji zafin abin da ka aikata, baka ba mu haƙƙinmu a matsayinmu na iyayenka ba, ka je ka yi gaban kanka. Ya tsagaita ya sha ruwa sannan ya ci gaba da cewa, ko Asma'u da muka kore ta a gidan gaba ɗaya, ai sai da muka sauke mata haƙƙinta da ya rataya a kanmu, sannan muka sallame ta. A wannan lokacin ba mu isa mu yanke musu hukuncin yin nesa da mu ba, illa muka yanke hukuncin yin rayuwa da su na har abada. Amma mun ƙayyade musu sharuɗan gidan Daura, yayin da Sa'adatu a nan ta bijirewa dokarmu, inda an muke ƙoƙarin hana ta. Gaskiya ba zan ɓoye maka ba, girman nasara 'yarka ta yi, ɗabi'unta da al'adunta sun bambanta da namu na arewacin Najeriya. Hakan saɓa doka ce a gidan Daura. Laifinka yana da yawa Suleiman. Abi ya gyaran murya ya ce, to da farko dai zan fara da baku haƙuri tukuna. Baban gida, Baba Hurera, babana, zan so ku yafe min bijirewa dokar ku da na yi a baya, kuma na tsallake matan arewa matan Najeriya. Na tafi na auro 'yar ƙasar Turki. Ya yi shiru na 'yan mintuna, abin ya dawo masa sabo. Ya fara da ba da labarin wacece Ammi, asalinta, sunanta, ƙabilarta da sauransu. Jami'ar da ke ƙasar Turkiya, Technical University, na ɗaya daga cikin manya-manyan jami'o'i. Ta bani lambar yabo ta fitattun ɗalibai lokacin ina aji ɗaya. Ina da malamina wanda shine shugaban sashen ɓangaren likitocin makarantar tamu. Cikin ikon Allah ya shaƙu da ni. Ashe kwanansa kaɗan ne, ko wata biyu ba mu da shi ba ya cika, saboda cutar kansa da ta mamaye masa jinin jiki. Muna tsaye a makabarta an binne shi, ana masa addu'a kafin mu bar wajen. Ɓangaren da mata suke, ranar na soma ganin Naina, tana kuka mai tsuma zuciya da ban tausayi. Naina ta kasance yarinya matashiya mai shekaru 17 da haihuwa, ya ɗaya tilo a wajen iyayenta. Asalinsu 'yan ƙasar Sin ne, mahaifinta ma da ƙasar Sin ɗin ya dawo Turkiyya, yana aiki tare da iyalansa. Bayan rasuwarsa, babu wasu 'yan uwansa da suka zo, sai tsiraru wanda suka yi zama a can China. Makaranta ko in ce ɓangaren sashen likitoci suka umarce ni da ni da wasu ɗaliban da sashen ɓangaren likitoci suka yarda da su mu kwashe duk wani muhimman takardunsa da yake ajiyewa a ofishinsa, mu kai su gidansa, har da teburinsa da kujeru da cabinet da sauransu. Ranar sai ta kasance rana ta biyu da na sanya Naina cikin idanuwana. Na rasa dalilin da ya sa zuciyata take tausayinta, duba da halin da ta tsinci kanta. Daga lokacin na fara yi mata magana, duk da dama da ƙyar take kula ni. Rana ta uku, kasancewar gidan nasu dama yana cikin makaranta ɓangaren staff, to bayan rasuwar babanta sai aka ba su gida a wani yanki da ke Istiklal Avenue.
Ƙarƙashin jihar ƙasar Turkiyya, wanda babban mansion ne mai tsayin gidaje 10. Gidansu shine na 10. Sun fara rayuwa da mahaifiyarta gwanin ban sha'awa. Sai ya zamana mahaifiyar tana nuna min so da kulawa ta yadda ban taɓa tsammani ba. A wani lokaci ma ina zama tare da Naina, ina koya mata wasu darasi fannin boko lokacin da ta fara jami'a tana aji ɗaya. Ashe soyayya mai ƙarfi ta shiga tsakanina da Naina. Mahaifiyar Naina ba ta yi ƙoƙarin hana mu soyayya ba. Ranar da ta gano cewa muna son junanmu, sai kawai ta fara shirye-shiryen aure. Ban san wace wainar ake toyawa ba. Saboda su ɗin jahilai ne, shine za su ɗaura maka aure babu waliyinka? A ina aka taɓa irin haka, Sulaimanu? Muryar Baba Huraira ta soko zance babu shiri, hanjin cikin Abi ne suka kaɗa. Amma tuni ya cire wannan tsoron nasu ya ci gaba da cewa, ba jahilci ba ne baba, su ɗin suna da iliminsu na addinin Musulunci, suna kuma ba mu komai haƙƙinsa ba tare da tauye haƙƙin wani ba. Hakika yardar da ta bani ne shi ya sanya ta faɗa min gaba da gaba cewa za ta bani auren Naina, amma tana so mu je Najeriya don ta haɗu da iyayena. Abi ya tsagaita jin zuciyarsa ta masa nauyi. Sai baban Suleiman ya ce, ta yi requestin ganin iyayenka kenan. To me ya hana ka dawowa gida? Girgizar ƙasa. Wata ranar Monday ya kasance Naina bata nan, ta tafi Istanbul School. Dama duk ranar Monday take tafiya, sai Friday take komawa Istiklal. Ranar mansion ɗin su Naina suka rushe ya tarwatsa duk mutanen da suke zaune a gidajensu. Ban san abin da ke faruwa ba, ashe Naina ta ji labari, shine ta kama hanya ta koma Istiklal. Ni ma na gani ni a tashar labarai na ƙasar Turki. Ko shiri ban yi ba, haka na tafi Istiklal. Sai dai mansion ɗin ya rushe, an ce an rasa mutane sama da mutum 30, har da jarirai da yara. Don ma yawanci yaran sun tafi makaranta. Wasu sun ce girgizar ƙasa ce, wasu kuma suka ce an sanya ma bangon ruwan batir, shine ginin ya rushe. Ba wanda ya san daidai sai Allah. Neman duniya na yi wa Naina ban same ta ba, sai da taimakon wani neighbor ɗinsu ya kai ni asibiti. Ina zuwa na iske Naina tana kwance gaban gadon mahaifiyarta, wanda take numfashi sama-sama. Ƙafafuwanta da hannayenta sun karye. Likita ya ce ƙashin bayanta ma ba zai iya aiki ba, ko da a ce an yi surgery. Amma a hakan take numfashi, lokacinta ne bai yi ba. Na isa asibitin ko minti 40 ban ƙara ba, mahaifiyar Naina ta roƙe ni akan duk rintsi komin abin da Naina za ta min kar na wulaƙanta ta. Na duba maraicinta na kuma taimaka na aure ta, don tabbas Naina ba ta da kowa a yanzu sai ni. Ta gama faɗar hakan kawai ta cika ta koma ga mahaliccinta. Wannan dalilin ya sa na auri Naina ba tare da sanin iyayena ba, kuma ta ci gaba da zuwa makarantarta. Daga nan Allah ya azurta mu da ‘ya mace kyakkyawa a nan, har na gama karatu ita ma ta gama. Ban aikata hakan don in tozarta ku ba, sai dai na yi hakan ne saboda tausayin halin rayuwar da Naina za ta shiga. Ku yi haƙuri don Allah. Ya gama bayani sai ga su Ammi da Anam da sallama suka shigo babban falon. Yana ganin su ta ruga a guje ta rungume Ammi tana murnar sake ganin mu, har da hawayenta da suka sauko kuncinta. Yayin da idanuwan kowa ya juyo kanmu ana mamakin yadda aka yi na baro police station. A daidai wannan lokacin kuma idanuwanmu suka sauka akan Abi, wanda tuni ya miƙe tsaye yana murmushinsa mai kwantar da zuciya da daɗin kallo ya ware hannayensa. Ina tafiya sannu a hankali, zuciyata tana ƙara jaddada min cewa lallai fa Abi ɗina ne ya dawo. Ban san lokacin da na ruga sauri-sauri gudu-gudu ba, na yi tsalle na rungume shi. Abi shi ne baka dawo da wuri ba ka bar ni ina ta jira ko? Cewar Anam ta faɗa cike da shagwaɓa. Ki haƙuri Anam, na yi ciwo ne ban jima da warkewa ba, ya ba ta amsa. What? Me ya same ka kuma? Ba wani babban abu ba ne. Ya ƙarasa maganar yana kallon Ammi wacce ta kawar da kanta gefe, ganin har yanzu matar da ta gansu da Abi tana zaune gefen Abi means suna tare kenan. Baban Suleiman ya gyaran murya sannan ya ce, da fari kowa ya nutsu, Doctor kai ma ka samu waje ka zauna, saboda yana yawan kiransa da hakan dama. Muka nemi waje muka zauna, ina kusa da Abi na riƙe masa hannayensa gadaƙam.
Saboda na ɗanɗana rashin uba babu daɗi. Muka nutsu muna sauraron manyan mu su ce wani abu. Asma'u, ba an yi da ke cewa kar ki kuskura ki sake nuna mana fuskar ki a zuri'ar gidan Daura ba? To me ya kawo ki yanzu? Gaban Asma'u ya buga lokacin ji take kaman ana ƙoƙarin zare mata rai. Tsananin bugawar da zuciyarta yake yi, hakan ya samo asali ne da reaction ɗin iyayenta a lokacin da aka ɗaura mata aure. Suka yanke mata ɗanyen hukuncin da bata yi tsammani ba. Sanadiyyar wannan al'amarin ya haifar da tsoro mai tsanani wanda ya hana ta dawowa cikin danginta tsawon shekaru bila adadin. Sai yanzu ta tako ƙafa tare da taimakon ɗan uwanta. Abi ya ci rab ya ce, "Ku yi haƙuri, ni na je na ɗauko ta da kaina, kuma ina so." Dakata Suleiman, ai ba kai aka tambaya ba. Cewar Baba Huraira mahaifiyar Asma'u ta ci gaba da cewa, "Ki buɗe baki ki yi magana, kowa yana jinki." Sai a lokacin Ammi ta dafe goshinta tana da na sanin zargin da ta yi wa Abi da wannan matar. Ashe dama ‘yar uwarsa ce, lallai Hausawa na cewa gudu da waiwaye shi yake kawo mugun zato. Garin kishi zan jefa kaina cikin wani hali. Ammi ke taɓaɓatu cikin zuciyarta tana da na sani ita kaɗai. Yayin da waje ya kaure da surutun ina Abi ya je tsawon kwanakin nan. Asma'u aka yi mata ca ana ta balbale ta da masifa, kowa yana faɗa banda baban Suleiman da ya shiru na wani lokaci yana nazarin wani abu. Minti 10 ya ɗauka ya bar su suna ta tattaunawa kafin ya daka tsawa wanda yara-yara irin mu sai da ya sanya hanjin cikin mu kaɗawa. Ya isa haka, na ce kowa ya shiru. Ya ɗaga idanu yana kallon baban gida da kuma Babu Huraira. Ya ce da Babu Huraira, "Da ma za ki tashi ki rungumi ‘yarki da ya fiye miki komai a yanzu." Ya dakata na tsawon wasu daƙiƙu kafin nan ya ɗora da cewa, "Kwanakin baya kin kwanta ciwo mai tsanani. Likita ya yi bayani akan cewa damuwa ce kika sa a ranki ta yi miki illa. Kuma sai kin yi taka tsantsan sannan a hankali za ki ringa samun sauƙi. Kin manta cewa kin sanar da ni babbar damuwarki shine ki ga ‘yarki Asma'u? Yanzu ga ta a gabanki shine kuke son ku ƙara korarta?" Baban Suleiman ya faɗa babu annuri a fuskarsa, zuciyar tashi ta dake babu sauran nuku-nuku. Yau ya niyyar sai ya dakatar ya soke wannan doka wanda ya yi silar da ya sa ake zaginsa a garin Daura, kuma na cikin gidan ma suna janyo musu abin kunya, tunda ba Asma'u kaɗai ta kawo bare ta aura ba. Ya ci gaba da cewa, "Baban gida, kana da tabbacin cewa na san jikarka ta yi cikin shege wanda sanadin hana ta auren saurayin da ta kawo daga waje shine shi kuma ya zagaye ya lalata Sumayya? Dokar gidan Daura ta yi tsanani da yawa, ƙalubale ne babba muke fuskanta. Dokar ta yi tsanani na rashin auren bare." Ya ɗaga kai ya kalli baban gida ya ce, "Ka sani ai tun ina yaro na yi niyya na soke ta tun tsawon shekarun da babana ya rasu, saboda tun a lokacin na hango za ta haifar mana da babbar matsala. To gashi yanzu muna fama da ita." Baban Suleiman ya ƙarasa maganarsa. Baban gida ya amsa da cewa, "A gaskiya wannan ba magana ba ce Suleiman. Ka san cewa soke wannan dokar yana nufin watsi da al'adarmu ko?" Wani al'ada wai? Al'adar da ake ta fama da ita tana janyo wa mutane matsala tsawon shekaru sama da 40, cewar baban Suleiman. Baban gida ya ce, "Ok, na fahimce ka, shi yasa ka je ka auro bare, kuma ka san kai ne wanda ka fara taka doka, shi yasa ga ɗanka nan shi ma ya janyo mana nasa, ga kuma jikarka nan ta fara ƙoƙarin kisan kai saboda tasirin rashin son al'adarmu. Baban Suleiman ya ɗaga idanunsa da suka kaɗa suka yi jajir jin zafin maganar da baban gida ya faɗa masa. Ya ce, "Jifa na za ka yi da magana yaya?" Kalmar yaya da baban Suleiman ya faɗa shi ya sanya baban gida nadamar maganar da ya wurga masa, amma a fuskarsa bai nuna komai ba ya ce, "Da ba ka yi gigin ɗauko maganar soke doka ba, da ba zan fara faɗa maka waɗannan maganganun ba." Baban gida ya kalli Asma'u da Sa'abi ya ce, "A matsayina na babba na yanke hukunci da ni da zuri'ar gidan Daura mun amshi baƙuncinku, kuma za ku ci gaba da zama da mu har ƙarshen rayuwarku. Sai dai dokar hana auren bare tana nan, ba a soke ta ba, kuma ina gargaɗin 'yan baya Da kar su kuskura su aikata wani abu makamancin haka, domin kuwa za ku fuskanci hukunci mai tsanani wanda ya fi nasu. Babangida na gama magana ya tashi ya bar falon. Matarsa ma ta bi bayansa da sauran 'ya'yansa da jikokinsa. Baba Hurera kuma ta matsa kusa da ɗan uwan nata ta ce, "Kai ne ƙarami, kanmu a haɗe yake, bai kamata ka fara wasu maganganu marasa daɗin sauraro ba." Ɗaga mata hannayensa ya yi kawai, ran shi ya riga da ya ɓaci, ya ce, "Ku je kawai." Shi ma ya tashi ya fita. Daga bisani sauran 'ya'yan su Abi kenan suka yi ta musabaha da juna suna farin cikin sake ganin juna. Mu kuma muka koma gida tare da inna mu ne, ban tsaya ko na sashi ba sai sashin kakana na je na yi sallama a hankali. Jin murya ta ce, "Shigo mana." Na shiga na samu gu na zauna na yi shiru na 'yan wasu mintuna kafin na ce, "Kaka, ka koyi kwantar da hankali idan kuna magana da ɗan uwanka. Akan maganar al'ada da doka, tabbas ka fi shi gaskiya, amma kafin ya fahimci inda ka dosa sai ya ɗauki lokaci mai tsayi. Zan so ka yi haƙuri idan zuciyarka ta sauka, ka same shi ku zauna ku ku uku ku yi magana ta fahimta, ba wai ku yi faɗa a gabanmu ba. Mu yara ba mu da mantuwa, kuma muna bin abin da iyayenmu suke yi ne. Yanzu ga shi matarsa da 'ya'yansa sun bi bayansa." Kaka ya gyaɗa kai, maganar da Anam take masa ta kwantar masa da hankali sosai. Ya kawar da zancen ya juyo ya ce, "Ya kamata a ce kina station ne. Wa ya fito da ke kuma?" Na yi dariya kaɗan har da tafa hannuwana na ce, "Jarumi na mana, tun da kai ka ƙi musu kalaman da za su sake ni. Ani na canja miji ma wallahi." Kaka ya kwashe da wata dariya ya juyo da fuskar shi daidai setin fuska ta ya ce, "Anam, wai kina nufin Din?" No, na ba shi amsa. He is Anam, amma ya zo ya nuna musu bidiyo ne na yadda abubuwan suka kasance. Shi ne suka sake ni bayan ya yi beli na. To amma ta yaya ya samu bidiyon? Kaka ya tambaya. Ni ma ban sani ba, na ba shi amsa ina maki kafaɗa. Na buɗe wata kular abinci da yake saman teburin glass ina cewa, "Farfesun naman kaza, wow, dama yunwa nake ji." Ya buge min hannu yana cewa, "Ba za ki faɗa min waye shi ba ko? Kina wani buɗe min kular abinci." Haba kaka, ni wallahi sai na ci abinci na, I'm hungry. Na ƙarashe maganar cike da shagwaɓa daidai lokacin Inna Muna ta shigo tana cewa, "Daman nan kika yo, kin zo ki takura min miji, to tashi maza ki je Abi na neman ki." To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci nan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.